Malam babba.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri da kuma wannan fili na Gaskiya Dokin Karfe, wanda muke tattaunawa tare da Malam Mustapha akan wato abin da ya shafi Imam Ali alaihi salam da tawilin Alkur'ani mai girma. To akramakallah, na bismillah.
Na'am, Malam Anas, daga ciki za mu ɗan tafi akan abin da ya shafi madmuni na shi wannan ruwaya ɗin, shi ma a gurguje mu bi shi tunda mun yi magana a baya.
Na'am.
Na farko, farkon magana da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi, wato za mu yi magana madmuni da fiqhun ita wannan ruwaya ɗin shine
Wato abubuwan da shi hadisin ya kunsa.
ya kunsa.
Na'am.
Farko manzan Allah sai ya fara cewa ya ma'ashar Quraish. Wannan ya nuna cewa kamar yadda ne magana a baya cewa da Qurayshawa ake magana. Su dai waɗannan waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya yaƙe su a kan su yi imani, su yadda da saukar Alƙur'ani.
Na'am. Su dai wanda dai suke a gaban shi, wanda suka musulunta.
Su dai ne kuma Imam Ali alaihi salam Allah zai tada shi ya yaƙe su. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu shine cewa la yab'athanna Allahu azza wa jalla. Wato shi aikin da Imam Ali zai tashi da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Shi kuke nufi kenan da Allah zai taso shi.
Allah zai tada shi. Wato aikin da Imam Ali alaihi salam zai tashi da shi aiki ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato mansubi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala ta hannun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abu yana da gayan muhimmanci mutane su fahimci wannan magana. La yab'athanna Allahu azza wa jalla. Wallahi Allah zai tado wani mutum, tabbas sai ya tada shi daga cikinku, wanda zai zo kuma wani mutum, siffar wannan mutumin, siffofin da Allah ya bashi wannan mutumin daga ciki shine wanda kuma wani abu ne wanda yake da gayan muhimmanci. Babu wani daga cikin sahabban manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taɓa siffantawa da siffa irin wannan. Ko da an kawo wasu ruwayoyi daban na rudu, to baka da mutumin da manzon Allah ya siffanta da irin wannan siffa, kuma har yanzu ba a iya kawo wani ba siffanta shi da wani irin wannan.
Ƙwarai kuwa.
Shine mi yake cewa imtahana Allahu azza wa jalla qalbahu lil iman. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi da imani kuma ya ci jarabawa. Zuciyar shi cike take da imani. Kaga kenan wanda manzon Allah sallallahu lokacin da manzon Allah yake ce ma Ali da ya fito a yaƙi yake cewa imani gaba ɗaya wa musulunci, gaba ɗaya imani ne yake abin nan kallon ya tunkari kafirci. Imam Ali alaihi salam a wannan magana ɗin za ka iya tabbatar da waccan ruwaya ɗin.
Na'am. Gaskiya ne.
Gaba ɗaya wujudin shi imani ne, tun daga kan aka yi fashi na babban yatsa na ƙafa zuwa ƙarshen gashin kan Imam Ali, gaba ɗayan shi imani ne.
Na'am.
Wannan har yanzu babu wani wanda aka iya tabbatar ma da wannan a cikin sahabban manzon Allah in ba Ali bin Abi Talib ba.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wata'ala da kan shi jaraba Ali ya ce wannan jarabawa. Sannan yadribu riqabakum ala din. Imam Ali alaihi salam zai sari maƙiya, zai sare ku ya ku Qurayshawa, zai sari wayayenku, wato zai yaƙe ku akan addini.
Akan addini.
Duk da yake insha Allahul azim idan Allah subhanahu wata'ala ya ara mana rayuwa za mu zo kan mai magana kan wannan addini din me manzon Allah ke nufi da dini. Amma a sani cewa yanzu gashi abin da manzon Allah ke nunawa, yaƙin da Ali alaihi salam zai yaƙi Qurayshawa yaƙi ne wanda yake mashru'i, yake da mashru'iyya ta addini.
Na'am.
Ba kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ce baya da dalili ba.
Na'am. Wato manzon Allah shi ya bashi.
Manzan Allah ya bashi lasisi, ya bashi duk abin da ta wannan abin nan ɗin ko a nan a taƙaice Malam Anas, Mutane za su fahimci mi?
Na'am.
Za su fahimci cewa duka waɗannan ƙarere da Ibn Taimiyya ya zo ya buga da wato abin da dukkan mutanen da ke bisa wannan layi na Banu Umayya da waɗanda suka biyo bayan su suka shirya wa mutane ƙarya a wannan, yana iskatin wannan ƙarya da suke, yana saukar da wannan ƙarya da suke, yana kora wannan ƙarya da suke yi na cewa Imam Ali ya yi yaƙin fitina.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Sannan kuma da cewa Imam Ali alaihi salam bai da dalilin yin yaƙi.
Mm.
Sannan da cewa Imam Ali alaihi salam ya riƙa nadama akan abin da ya gabatas.
Mm.
Saboda duk mutumin da zai nadama a cikin tafiyar shi akwai kuskure kenan.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Kenan ya nuna Imam Ali alaihi salam ya yi kuskure. Kuma dole ne a nan, Malam Anas, nake faɗi shine cewa dole a nan za mu iya rarrabe ma mutane bambancin layi na Banu Umayya da makaranta ta Ahlus Sunna.
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Malaman musulunci na Ahlus Sunna a karatun rubutunsu, a tafiyarsu, dole za ka mayyaze cewa waɗannan mutanen sun yi ijima'i a kan wane ne Ali ibn Abi Talib.
Mhm.
Ba kamar yadda Banu Umayya suka tafi ba na cin mutuncin Imam Ali alaihi salam da dukkan mutumin da yake tare da Ali. Kamar yanzu a Nisa'i, matsalolin Banu Umayya da Nisa'i su ne cewa shi mutum ne wanda bai yadda da Mu'awiya ba, yana ma la'antar Mu'awiya. Saboda haka duk ilimi da Allah ya bashi ba su ɗauke shi a matsayin ilimi ba, saboda ma'aunin ilimi da imani a wurinsu shine Mu'awiya ɗan Abu Sufyan.
Na'am.
Daga ciki a gurguje, Malam Anas, ban san lokaci ko ba zai iya ba mu ba, shine cewa duk ƙaryan nan da Banu Umayya suka yi, Ibn Taimiyya da waɗanda suka biyo bayan Ibn Taimiyya, kamar Nawasibawa ko Nasibawan Maghrib na musulunci.
Na'am, insha Allah. Mhm. Na'am.
Kamar yadda muke wannan magana, kila mutane ya kamata su fahimta, kila idan muka yi magana Sham ko muka yi magana Maghrib, ba wai muna magana cewa mutanen da ke yanzu ba. Wannan kamar yadda masu mantiki suke cewa kadiya ce kharijiya. Wato shi muna magana da mutanen wancan zamani ne waɗanda suka yi wannan rayuwar da Imam Ali alaihi salam da kuma dukkan mutumin da ya biyo bayan su ya yadda da wannan tafiya tasu.
Wancan lokacin. Na'am. Tafiya tasu, na'am.
Waɗannan da su ake magana.
Na'am.
Shine cewa rarrabe zare da abawa yana da gayan muhimmanci. Mutane su fahimci cewa mu ba mun tsayi ba ne saboda mu yi magana kan makaranta ta Ahlus Sunna.
Mhm.
A'a, mun tsayi ne domin mu yaƙi wannan turba ta Banu Umayya, amma ba da makami na mahaukata da hauka ba, da makami na dalili da hujja.
Mm. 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 Ƙwarai, da hujja, ƙwarai kuwa.
Ba makamin mahaukata waɗanda tun daga wancan lokacin, tun daga Mu'awiya har zuwa yanzu suke amfani da makami na hauka, ba da shi muke magana ba.
Mm. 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 Mm.
Makami na dalili da hujja wanda Allah subhanahu wata'ala ya kimsa a cikin zukatan bayan shi.
Mm. Na'am.
Cewa ka kalli wannan littafi Hilyatul Auliya, gashi, wa Tabaqatul Asfiya. Wannan littafi na Lilhafiz Abi Na'im Ahmad bin Abdullah al-Isfahani, wanda ya bar duniya a shekara, afwan, wanda ya bar duniya a shekara ta 430.
Mm. Na'am.
Mutane suna gani juz'i na farko kuma Darul Fikir Littaba'a wa Nashar wa Tauzi, Lubnan, su suka buga wannan littafi din.
Na'am.
A cikin wannan mujalladi na farko a shafin shi na 61, saurari malaman sunna yadda suke magana kan matsayin Ali dan Abi Talib.
Na'am. Mhm.
A cikin wannan littafi inda ya zo yana wannan tarjama din, tarjama Ali dan Abi Talib alaihi salam, yake cewa wa sayyidul qaum, shi Imam Ali, zan karanta daga basin: wa sayyidul qaum wa mahbubul ma'bud, babu madinatil ilmi wa ulum wa ra'sul mukhatabat wa mustanbitul isharat, rayatul muhtadin wa nurul muti'in wa waliyul muttaqin wa imamul adilin, aqdamuhum ijabatan wa imanan wa aqwamuhum qadiyatan wa iqanan wa a'zamuhum hilman wa awfarahum ilman.
Mm. Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu.
Na'am. Wajahu.
Wajhahu qudwatul muttaqin. Wannan bawan Allah yake cewa Imam Ali alaihi salam na farko shine shugaba na al'umma. Imam Ali alaihi salam shi ya kasance shugaba ne na al'umma.
Na al'umma.
Kuma mahbubul ma'bud ne shi Imam Ali alaihi salam.
Masha Allah.
Shi wannan alin da Ibn Taimiyya yake shakka akan imanin shi.
Kwarai kuwa.
To al-Isfahani yake cewa shi mahbubul ma'bud ne. Wato mi? Shi masoyin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sannan kuma mi? Babu madinatil ilm. Nawa? Wa ulum na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ali alaihi salam shi ƙofar birnin ilimi ne. Kaga wannan maganai na wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda ya saba ma tafiya ta Banu Umayya, sai da Ibn Taymiyya ya ce wannan hadisin bai inganta ba.
Na babu madinatul ilm.
Babu madinatul ilmi.
Na'am. Duk da cewa manyan malamai sun inganta ita wannan, eh, ƙwarai kuwa.
Yanzu dai gashi wannan ai. Ba ya kakan Ibn Taymiyya ma girme shi.
Kwarai kuwa.
Ya ce shi Imam Ali alaihi salam shi ne ƙofa ta birnin ilimi da dukkan ilimma kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Sannan kuma ya ce shi ne ke saman dukkan wasu mutane masu abin nan, masu waɗanda aka yi magana da su. Wato wata baiwa ce yake zanuwa, wasu matsayi ne yake zanuwa na Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Yake cewa kuma shi ne mai tafsirin idan aka yi ishara, mai tafsirin ishara, wanda idan kila manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ishara kawai zai yi, Imam Ali alaihi salam shine zai tafsirin wannan ishara din.
Na'am. Ya san me yake nufi.
Ya san me yake nufi.
Masha Allah.
Idan aya alqur'ani ta sauka, Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya san wannan aya akan me ta sauka. Ko mi Allah subhanahu wata'ala ya magana a cikin alqur'ani, Ali ya san abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi. Ya ce kuma shine tuta ta masu shari'a.
Masha Allah.
Shi Ali alaihi salam wanda yake tuta ta masu neman shari'a, ka gaya mani yadda za a yi ya kasance shi tuta ne ta masu neman shari'a ba. Ya kasance mutumin da zai kasance ya yi abin da ba daidai ba. Sannan kuma shi Imam Ali nur ne na muti'in, haske ne na masu biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wato duk wani mutum wanda yake biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ali shi ne hasken shi. Sannan kuma mi waliyi ne na muttaqin. Shi Imam Ali alaihi salam waliyin ne na masu takawa, waliyin Allah subhanahu wa ta'ala ne a cikin masu takawa.
Taqwa. Na'am.
Shugaba ne, majibancin al'amura ne na dukkan mutumin da ke da takawa.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam shugaba ne na adalai. Dukkan wani mutum wanda yake adali, Ali alaihi salam shine shugaban shi. Malam Anas, Ali alaihi salam shine shugaban shi.
Na'am.
Dukkan wani mutum wanda yake adali, Ali alaihi salam shine shugaban shi. Sannan kuma idan muka tafi magana ta gaba, yake cewa bancin Imam Ali ya zama shugaba na adalai, wanda Ibn Taimiyya ya zarga da ƙin da zalunci, saboda ya zargi Imam Ali alaihi salam da zalunci.
Na'am. Na'am. Shi Ibn Taymiya.
Ibn Taimiyya a cikin magana da ya yi baya ba, satin da muka karanta, ya ce ya halasta a yaƙi mutanen da suke 'yan tawaye, 'yan ta'adda, ko sai 'yan ta'addan sun afko muku sannan za a yi.
Na'am, a baya da kuka yi ƙwarai.
Imam Ali alaihi salam, Ibn Taimiyya ya siffance shi da zalunci. To ne yake cewa shugaban masu adalci. Bancin haka ya ce kuma shi ya gabaci kowa, ya gabaci dukkan waɗannan mutanen da imani.
Da kuma karɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Yake cewa kuma shi dukkan wani mutum mai hukunci, shi mutum ne wanda yake hukunci da dukkan ƙarfi na yaƙini. Imam Ali alaihi salam yake hukunci. Sannan kuma shi ne maɗaukaki, ya fi kowa haƙuri. Sannan Imam Ali alaihi salam ya fi kowa ilimi, ya fi kowa ilimi Ali alaihi salam.
Masha Allah. Masha Allah.
Wancan Alin da Ibn Taimiyya ya ce ya je ya yaƙi mutane akan bai da dalili.
Ba dalili.
Za mu zo mu tsayu wani a gurguje ne. Za mu zo mu tsayu bisa ibara Ibn Taimiyya ɗaya bayan ɗaya muna nakasata.
Eh, gaskiya ne.
Dama nakasashiya ce.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma yake cewa to wannan shine Ali ɗan Abi Talib karamallahu wajhahu. Sai yake cewa mai qudwatul muttaqin. Imam Ali alaihi salam ƙuduwa ne. Shi dukkan wani mutum wanda yake mai imani ne, mai tsoron Allah ne, to abin koyin shi wane ne, Malam Anas?
Imam Ali.
Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Shi ne madubin shi, saboda diban shi diban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya ci gaba da cewa wazinatul arifin almunabbi'u an haqa'iqit tauhid. Shi Ali alaihi salam. Almushiru ila lawami'i ilmi tafrid.
Na'am.
Yake cewa sahibu qalbil uqul.
Aqul.
Yake ce aqul, yake cewa wal udhnul wa'iya wal ahdul wafi. Imam Ali alaihi salam shi ke da wannan sifofi.
Na'am.
Yake cewa shi Ali ɗin nan da kake gani alaihi salam,
Na'am.
shi Ali alaihi salam da kake gani shine cewa shi ƙawa ne, ado ne ga dukkan wani mutum wanda yake arifi.
Na'am.
Ado ne ga dukkan wani mutum wanda yake arifi, kuma shi ne mutumin da yake ba da labari kan haƙiƙa ta tauhidi. Imamu Ali alaihi salam mutum ne wanda yake mai ishara ne zuwa ga mi? Zuwa ga haske na ilimin tauhidi na ƙololuwa, ƙarshe matuƙa ƙurewa na ilimin tauhidi.
Na'am.
Shi yasa muka ce ma waɗannan wahabiyawan idan sun isa su zo su tunkare mu akan abin da ya fara shafi tauhidi, ba magana sahabbai ba ita ba ce.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Ga abu na farko.
Abin da ya shafi tauhidi, abin farko tauhidi.
Tauhidi.
Wane ne Allah subhanahu wata'ala a wurinku? Menene Allahnku? Wane ne shi? Me matsayin Allah a wurinku? Imamu Ali alaihi salam yake cewa kuma shi ne ma'aboci ko kuma shugaba ko ma'abocin dukkan wata zuciya wacce take ɗauke da hankula. Imam Ali shi ne mutumin da ke da kunne wanda yake kiyaye al'amura. Sannan kuma shi mai alkawari da cikawa ne Ali ɗan Abi Talib.
Na'am.
Sai yake cewa mi? Yake cewa faqa'u uyunil fitan.
Na'am.
Shi Ali alaihi salam faqa'u uyunil fitan.
Fitan. Na'am.
Wancan da aka ce ya yaƙi fitina, shi wannan shi duka waɗannan 'yan fitinai, to shi yana daddatsa idanunsu ne, yana kulle idanunsu, yana rufe masu idanu.
Na'am.
Ali
Wato kenan shi Ibn Taymiyya, wato abin da ya hango cewa Imam Ali ya yaƙi 'yan fitina, sai ya juya abin zuwa ga Imam Ali.
'yan fitina, ya juya abin zuwa ga Imam Ali. Za mu zo kan shi insha Allah. Yake cewa Imam Ali alaihi salam
Na'am.
yake cewa fadafa an nakithin
Za ku ɗan gyara littafin. Na'am.
wa wada al-qasitin wa damaga al-mariqin al-ukhayshin fi dinillah al-mamsus fi dhatillah.
Fi zatillah.
Imam Ali alaihi salam shi Mala Anas, kima da daraja da ya kai wurin Allah subhanahu wata'ala Ali alaihi salam shine cewa mi Shi mutum ne wanda ya yaƙi waɗanda suka fita daga turba ta addini. Sannan shi mutum ne wanda ya yaƙi ko kuma mai yaƙin mutanen da suka warware alkawari.
Kaga kenan magana.
Sannan Ali alaihi salam shi ne mutumin da yake fatattakar 'yan ta'adda.
Na'am.
Wannan Ali alaihi salam kenan. Wannan a taƙaice kenan, insha Allah azim za mu zo a hankali a hankali za mu biyo waɗannan.
Na'am. To insha Allah. Da kyau.
Daga ciki
Wato wannan malami ne kaga ahli sunna, ba wahabi ba.
malamin ahlus sunna, ba wahabe ba ne.
Na'am.
Daga cikin ƙaryar da Ibn Taymiyya ya yi, yake cewa kaɗan ne daga cikin sahabban manzon Allah suka goya ma Ali baya. Kaɗan daga cikin sahabban manzon Allah suka goya ma Ali baya.
Kaɗan.
A cikin wannan littafi shi ma dai na malaman sunna ne, Al-Anwarul Bahira, ko gashi bi fada'ili ahlul baitin nubuwa wa dhurriyyati tahira, wanda Abi Abdul Futuh Abdullahi bin Abdul Qadir At-Tilidi Al-Maghribi ya buga.
Na'am.
A cikin wannan littafi yake magana cewa Imam Ali alaihi salam, a cikin wannan hashiyar littafin, wannan bawan Allah yake cewa ya kaji abin da yake magana, inda yake ƙaryata wannan turba ta Ibn Taymiyya da Banu Umayya baki ɗaya.
Na'am.
Ibn Taymiyya ya nuna mu cewa sahabbai yan kaɗan ne suka goyi bayan manzon Allah, Imam Ali alaihi salam. Wannan bawan Allah yake cewa mi? Yake cewa lam yakun ma'ahu, shiwa Muawiya dan Abu Sufyan, lam yakun ma'ahu illa Amru bin al-As. Kaga sahabi ɗaya kenan. Wal Mughira ibn Shu'ba wan Nu'man bin Bashir wa Muawiyah bin Hudayj wa Maslamatu bin Makhlad fi akhirin, yake cewa qala'il.
Shu'ba, na'am.
Waɗannan mutanen dukansu sabon manzon Allah ne, amma ba mutumin da yake mutumin kirki cikinsu. Amru dan As,
Ƙwarai kuwa.
wanda ya jawo shi ne ya ja aka kashe khalifa na uku, da shi da su Marwan.
Usman kenan.
Usman da shi da su Marwan, shi ne ke tare da Muawiya. Sai Mugira
Ƙwarai.
ɗan ɗan Shu'uba, duk za mu zo ɗaya bayan ɗaya mai magana kansu. Sai Nu'man ɗan ɗan Bashir, sai Muawiya ɗan ɗan Hudaij, sai Maslama ɗin nan ɗan ɗan Makhlad. A cikin ‘yan kaɗan ɗin nan su kaɗai ne suka goyi bayan Muawiya ɗan Abu Sufyan.
Muawiya.
Amma Ali fa, malamin sunna ne ke magana, amma Ali ɗan Abi Talib yake cewa bainama kana ma'a sayyidina Ali,
Na'am.
bainama kana ma'a sayyidina Ali, ya ce 70 badriyan wa 700 min ahlil bai'atir ridwan. Wancan yaƙin na abin bai'ar Ridwan ta shajara ko, yake cewa wa 400 min sa'iril muhajirin wal ansar wa baqihim min ahlil iraq wal qaba'il al arabiyyatu alladhina ra'aw al haqq ma'a Ali.
Na'am. Bai'ar Ridwan.
Intaha. Yake cewa amma shi Imam Ali alaihi salam, ko Sayyidina Ali kamar yadda ya faɗi ana, ya ce akwai mi 70 badariyan, mutum 70 sahabban manzon Allah da suka halarci Badar suna tare da Ali.
Na'am. Na'am.
70 wanda suka halarci Badar.
70. Na'am.
Bayan 70 ɗin da suka halarci Badar, ya ce akwai mi mutum 700, mutum 7,000, mutum 700, mutum 700 waɗanda suka yi sahabban manzan Allah, banda wancan 70 ɗin, akwai mutum 700 waɗanda suka kasance tare da manzan Allah a wannan bai'ar Ridwan ɗin da ake cewa.
700. Sahabbai.
Bai'atul Ridwan, na'am.
Sannan kuma akwai 400 daga cikin sauran muhajirai da ansar wanda suka goyi bayan manzon Imam Ali.
Na'am.
Sannan ya ce da sauran ƙabiloli na mutanen Iraki da ƙabilolin Larabawa waɗanda suka ga alladhina ra'au alhaq ma Ali.
Alhaqqa. Masha Allah.
Shi ko wancan fa me ya gaya mana Ibn Taymiyya? Sai ya ce kenan sahabbai da suke cewa idan aka abin nan, saboda akwai littafin shi wanda yake magana cewa ko cewa kai sahabi wancan gajere ne, wancan dogo ne, a hukunta ka. Insha Allah nan gaba za mu zo.
Masha Allah.
Ko ka ce wancan yafi wancan ilimi, shi ma za a hukunta mutane.
Na'am.
A nan waɗannan sahabban, sahabi 70 da ya halarci Badar suka kasance tare da Amirul Mu'mini.
Na'am.
Sahabi 700 da suka kasance da manzan Allah a bai'ar Ridwan suka kasance tare da Ali.
Na'am.
Sahabi 400 daga cikin muhajirai da mutanen ansar, ba Badarawa ba, ba waɗanda suka halarci abin nan bai'ar Ridwan ba.
Da kuma ansar. Wanda ba su Badarawa ba, ba kuma 'yan bai'ar Ridwan ba. Na'am.
Tun dama ana magana bai'ar Ridwan, ba a magana muhajir ansar.
Ƙwarai. Ansar ba, ƙwarai kuwa.
Dukkansu sun kasance tare da Ali. Sannan sai sauran ƙabilun Larabawa, saboda waɗanda suka ga gaskiya na tare da Ali. Amma Ibn Taymiyya da ya tashi buɗe baki sai ya ce mi yan kaɗan ne. Sannan waɗanda duk suka goya ma Alin baya yan kaɗan ɗin wasu mutane ne waɗanda ba su da hujja, ba su da dalili, kamar yadda Imam Ali alaihi salam baya da dalili.
Subhanallah.
Shi ya sanya akwai wani rubutu da na gani yana ta yawo a cikin abin da kafafen sadarwa ne cikin satin nan, cewa wani jahili ya yi rubutu yake cewa wai bari ya faɗa ma mutane wane ne fi'atul baghiya ɗin nan. Sai ya ce Ali ɗan Abi Talib ne.
Subhanallah.
Imam Ali, ka ji yadda Buwabe cikin dukkan sauƙi da komi zai zagi Ali alaihi salam ya zauna lafiya. Amma kai dan ka taɓa Muawiya ko ka taɓa Amr bin As ko ka taɓa wani
Wanda kuma kana da dalili.
wanda da dalili ba da jahilci ba, kai magana kan shi. Amma waɗannan mutanen za su ɗora maka kaulasan da shan mai ruwa.
Ƙwarai kuwa.
Gaba ɗaya lasin ka da ke gare ka na shiga musuluncin, waɗannan mutanen kai ka ce addinin Allah yana hannunsu ko daga wurin uwayensu ya zo. Za gaba ɗaya sun ce kai ba musulmi ba ne. Da rantsuwa da komi, Bawahabe za ka je yana ce maka wai yana son Ali. Amma mutumin da ke kallon Imamu Ali alaihi salam ya ce mashi fi'atul baghiya, ɗan ta'adda, ɗan ta'adda, mutum ya kalli Imam Ali ya ce mashi ɗan ta'adda
Subhanallah. Ba tare da dalili ba, da hujja ba. Wanda zai ce mutanen Mu'awiya.
sai ba duk duniyar musulmi ba wanda zai wannan in ba Bawahabe ba. Shi kadai ne a duniyar nan.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Shi yasa ni kamar yadda ne magana satin da ya wuce, duk abin da ya shafi Ali alaihi salam waɗannan mutanen ba za su yarda da shi ba.
Gaskiya ne.
Bawan Allah nan yake magana shine cewa wai kamar yadda Ibn Taymiyyah ibara iri ɗaya cewa mi kai ne kake zanne gidanka, wani ya zo ya kawo maka hari, za ka ƙyale shi? To ba za ka ƙyale shi ba. Saboda haka Imam Ali ya kwaso mutanen shi suka zo suka yaƙi Muawiya, Muawiya ya kare kan shi har aka kashe Ammar. Saboda haka mi Ammar Imam Ali shi ya kashe shi. Su waye irin abin da makaranta satin da ya wuce.
Irin da yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa.
Lasisi yanzu ta kai ga bawahabi na ingancin imanin Ali alaihi salam wurin malaman mazhabobi zai ashe shi. Idan malamin mazhaba bai faɗi magana ko bai yarda da abin da Imam Ali ba, shikenan yanzu ba daidai ba ne. Imam Ali bai yi daidai ba. Amma idan ka zo kai magana kan wani sahabi da dalili da komi da hadisin manzon Allah, yau sunanka kafiri, sunanka mushriki, sunanka wanda jinin shi ya halatta a shekar, dukiyansu sun halatta.
Ƙwarai kuwa. Subhanallah.
Wannan shine abin da muka samu kanmu ciki.
Wanda kuma mun tabbata cewa manzon Allah abin da ya faɗa saɓanin haka ne. Su abin da suka tafi a kai su ɗin.
Imam Ali alaihi salam Ibn Taymiyyah yake da shakka da imanin shi, amma bai da shakka da imanin Muawiya. Imam Ali alaihi salam Ibn Taymiyyah yake da shakka da imanin shi, amma bai da shakka da imanin Yazidu. Imam Ali alaihi salam Ibn Taymiyyah yake da shakka da imanin shi, amma bai da shakka da imanin Marwan.
Bai da shakka da imanin Abdulmalik, bai da shakka da imanin Suleiman, bai da shakka da imanin Abdulaziz, bai da shakka da imanin dukkan waɗannan sarakunan na Banu Umayya, 'yan ta'adda su Hajjaj bin Yusuf, dukkan su waɗannan Ibn Taymiyya bai da shakka da su, amma yana da shakka da Imam Ali alaihi salam.
To Allah saka da alkhairi malam. Da yake lokaci ya yi halinsa, za mu je insha Allah mu dawo insha Allah. Yan uwa masu kallon mu, ku kasance da mu bayan hutu, za mu je mu dawo insha Allah.
Bishiyar da take yayaye.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alaye.
Duk wani ɗa'in ka duba nasabar ba ta yi nasaba ba in ba ɗan manzo ne ba, sai ka ga inda ya raba da ƙasanta ko jirwaye.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alaye.
Alin manzo su ne.